الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 26 ne ko? Ga watan 4 shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Kuma masu sauraro sai ku yi haƙuri, kun daɗe ba ku ji muryoyin masu ja mana baƙi ba. Ya faru ne dai saboda doka da aka sa mana, ba shiga ba fita, sannan babu zirga-zirga, majaya baƙin namu kuma suna can nesa. Don haka ya sa wannan muke yi a gida, a nan cikin gida tare da yara, sai a yi haƙuri da abin da ya samu. Saboda haka Allah ya taimake mu. Kuma karatunmu na yau, ina za mu tashi? Suratul Muzammili, aya ta nawa ne? Aya ta 8, kamar yadda Abdallah Hassan Lamido zai karanta mana menene Allah ya ce mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani a cikin wannan sura. Ya ce rabbul mashariqi, ay rabbu bi ma'ana khabarun li mubtada'in mahzufin taqdiruhu huwa, ay huwa rabbul mashriqi wal magharibi, shine ubangijin mafudar rana kuma ubangijin mafaɗanta, gabar da yamma. Wato Allah shine ya halicce su, shine abun bauta a wannan tsakani, inji Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa huwa, kuma babu abin bauta da gaskiya, mai tsara yadda yake so a masa in an ya samu aljanna, mai tsara abun da baya so kada in an yi aje a shiga wuta, illa huwa, sai dai inji sai dai Allah shi kadai. Don haka ya kai mumini mai hankali, fattakhidhu, mazarike shi, wakila, wato wakilinka. Ai fattakhidhu ma'abuda, ka riƙe shi abun bautanka, shine wakilinka, ya isan maka ya kai mumini. Sai ya ce
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Wasbir, kuma ka yi haƙuri ya Rasulallahi, alama ya ƙuluna, a bisa abin da suke faɗa maka, amina shatami wal istihza'i wa sabbi, wato na istihza'i, wato na walakanci da suke maka, da kuma sa maka sunaye iri-iri da zagin ka ta suka yi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah yana masa tasliya, yana bashi haƙuri, ya ce fasbir alama ya ƙuluna, ka yi haƙuri a bisa abin da suke faɗa maka na miyagun maganganu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa hajurhum, ka ƙaurace musu, ai ka kauda kai gare su, hajaran, ƙauracewa, kauda kai, jamila, wanda yake mai kyawu. Kar ka yi zagi in sun yi zagi, kar ka yi duka in sun yi duka, kar ka yi gatse in sun maka gatse. Ya Rasulallahi, ba mu ɗora ka akan irin wannan ba, ka kau da kai, ka rabu da su, ka ƙyale mu da su ya Rasulallahi. Sai ya ce
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Wadarni, ka kau da kai, ka ƙyale ni da su. Wadarni wal mukaddibina, ka ƙyale ni tare da masu ƙaryata wannan littafi naka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ulil na'amati, ai ulil mali wan ni'imati, ma'abuta dukiya da ni'ima, wanda suke gani sun fi ƙarfin ka ya Rasulallahi, ka ƙyale ni da su. Shine Allah yake ce masa wadarni, ka barni, wal mukaddibina, da masu ƙaryata wannan alqur'ani, ulil na'amati, ma'abuta ni'ima, wa mahilhum, ka ɗan saurara musu, kalila, ai ɗan ƙanƙanin lokaci, wato wakatan kalilan, ɗan ƙanƙanin lokaci, zaka ga yadda za mu yi da su ya Rasulallahi. Sai ya ce
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Inna ladaina, lalle a wurinmu a lahira in kiyama ta tsaya, ankalan, akwai nau'ukan azaba, akwai nau'ukan abun ɗauri, sarƙoƙi wanda za a riƙa ɗaure su ana tanke su a cikinsa ya Rasulallahi, wa jahima, da wutan jahimu mai tsananin ƙuna, za su zo su same mu. Sai ya ce
وطعاما وعذابا أليما.
Wa ta'aman, da wani irin abinci, za gussatin, ma'abocin makara abincin, wato mai makare makogoro, irin abincin zaƙum, irin abincin raƙuma wanda yake bai da daɗi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa azaban alima, bayan an furar da su da abinci irin na zaƙum mai makaran makogoro, sannan a wa azaban alima, akwai azaba mai raɗaɗi da za mu sa su ya Rasulallahi. Ya ce,
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Wannan abin zai auku musu ne yau tarjuful ardu, ranar da ƙasa za ta yi girgiza, wato a girgiza ta, ta girgije abin da ke cikinta. Wa kanatil jibalu kathiban mahila, wato tarjuful ardu ko wal jibalu, da duwatsu su ma su yi girgiza, su nike, su zama gari. Wa kanatil jibalu, duwatsun su kasance kathiban, kamar rairayi, mahila, abin shekewa mara ƙarfi. Sai ya ce,
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Allah ya ce, inna, lalle mu Allah, arsalna ilaikum rasulan, mun aiko muku manzo ya ku mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a matsayin manzo, kama arsalna, kamar yadda muka tura manzo, ila fir'auna, izuwa ga fir'auna, rasulan, manzo shine Annabi Musa alaihi salamu. Mun aiko fir'auna Annabi Musa, to kuma haka muka aiko muku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce,
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
shi Fir'auna da manzonsa ya zo masa, fa asa fir'aunur rasula, sai fir'auna ya ƙaryata wannan manzo nasa Annabi Musa alaihi salamu, ya ce wa inni la'adhunnuhu min kadhiba, ina zaton sa ma shi maƙaryaci ne. Annabi fir'auna ne ya ƙaryata Annabi Musa, ya ƙaryata shi. Fa asa fir'aunur rasula, sai fir'auna ya saba wa wannan manzo. Mu ko Allah da muka tashi, fa akhadnahu, sai muka kama shi, akhadan, wani irin kamu, wato maf'ulun mutlaqun mu'akkadun li fi'lihi, wa bila na'atin, ai kamun kenan, ai kawiya, kamu mai ƙarfi wanda ba a kwacewa. Irin sa muka yi fir'auna, mun kama shi a nan duniya a cikin teku, kuma an kiyama ta yi za mu kama shi mu sa shi a cikin wutan jahannama. Sai ya ce,
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
To ya ku mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kun ga dai yadda muka yi fir'auna. Fa kaifa, ta ƙaƙa ku kuma, tattakuna, za ku iya kare kanku, ko ku ce kun daina shirka in kiyama ta tsaya, ko kuma kun ga bala'i, ta ƙaƙa za ku kare kanku in kafartum aifi duniya, idan kun kafirta a nan duniya, kun ƙi barin abin da aka hana ku, yauman, ga yinin da ya ja'alul wildana shi ba, zai sanya ɗan yara ƙanana su yi furfura saboda wahala. A ce yaro ƙarami ya yi furfura, ai kasan wahala ta yi wahala. To ya za ku iya ku kare kanku a wannan kiyama in ta tsaya mai tsananin wahalan nan, in kafartun, in kun kafurta a nan duniya ba ku tuba ba, babu hanya. Sai ya ce,
السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Idan ba ku gane musifanta ba, har abin da ya sa yaro ƙarami ya furfura saboda wahala, to ga misali na biyu. Allah ya ce as-sama'u, sama, duk da ƙarfinta, don Allah ya ce wa banaina fawqakum sab'an shidada, mun gina a sama da ku wato guda bakwai masu ƙarfin gaske. To duk da ƙarfinsu Allah ya ce as-sama'u, sama, mun fadiru ai mun shaqqun, mun wato za ta tsatsage, bihi, saboda musifar ranar kiyaman nan, wato sama ta tsatsage gaba ɗayanta saboda musifar yawman ranar tashin kiyama. Wa kana wa'aduhu maf'ula, Allah ya ce abin da ya gaya muku ɗin nan, wannan ya kasance alƙawarin Allah ne, maf'ula, abun aikatawa, sai an yi haka. Sai ya ce,
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Inna hadhihi, lalle wannan surar gaba ɗayanta, Ko daga farkonta zuwa inda muka tsaya nan yanzu, Allah ya ce tazkiratul, lalle wa'azi ne, lalle tunatarwa ne. Faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila, wanda ya ga dama ya wa'azantu, ya riki aiki mai kyawun zuwa ga ubangijinsa, yadda za su sadu da Allah lami lafiya in kiyama ta yi. Sai ya ce,
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل. أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. والله يقدر الليل والنهار.
Na'am.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم. فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله.
Na'am.
وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Wannan ma tana daga cikin dogayen ayoyi a cikin Alƙur'ani. To Allah ya ce wa manzon Allah, ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila ko aw unqus minhu qalila. Wato abin da ya faɗa masa kenan a farkon sura. To yanzu ya ce masa inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya Rasulallahi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya alamu, yana sane, annaka, lalle kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, taqumu, kana tsayawa ka yi tsayuwan dare, ka yi nafilfili da Alƙur'ani, adana min thuluthayin laili, koma baya daga cikin kashi biyu cikin uku. Idan ka kasa dare kashi uku, to baka ɗaukan biyu ka tsaya gaba ɗaya, kana ragewa ya Rasulallahi. Shine adana min thuluthayin laili wa nisfahu, kuma kana ragewa daga rabin dare, baka tsayawa rabi gaba ɗaya. Wa thuluthahu, wato kuma kana baka tsayawa wato daidai kashi ɗaya ma wata rana in ka kasa uku kana ragewa daga cikin ɗaya bisa uku, kashi ɗaya kenan kana ragewa. Wato kuma inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thuluthayil layli wa nisfihi wa thuluthihi wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Wato shine mai ragewa. Amma in ka karanta inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thuluthayil layli wa nisfahu, to akan fassara shi kana tsayawa dukan rabi. Wa thuluthahu, kana tsayawa a duka wato kashi ɗaya bisa uku, wato kana tsayawa daga cikin waɗannan, amma kana ragewa daga rabi, amma kana tsayawa a thuluthahu wa nisfahu, wato kana tsayawa in ka karanta bil fatahati. Amma idza qara'ta bil khafdi, idan ka karanta da kisra, kana tsayawa adana min thuluthayil laili, wato kana ragewa daga rabin dare, wa nisfihi, kana ragewa daga rabinsa, wa sulusihi, kana ragewa daga ɗaya bisa ukunsa, wato shine na ragewa. Amma in ka karanta bil fatahati, wato kana tsayawa ga waɗannan gaba ɗaya, kana tsayawa rabi, kana tsayawa sulusi, kana tsayawa sulusai gaba ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wato wa nisfahu wa thuluthahu, ba kai kaɗai ba, wa ta'ifatun min alladhina ma'aka, da wasu yanki daga cikin mummune wanda suka yi imani tare da kai, su ma Allah yana su ne suna tsayawa irin wannan tsayuwa da kake yi kana karanta Qur'ani kana nafila, to su ma suna yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-laila. Ai dama Allah shi kaɗai ne yake iya ƙaddara awowin dare ya zama ko saƙon ba zai saba ba in ya kasa su, zai yi daidai wa daida. Wannan sani sai dai Allah. Amma dukkan mutum ba zai iya rabewa, wato rabawa ya ce wannan rabi ne, wannan sulusi ne, wannan sulusai ne, ba zai iya ba sai mintuna sun gota, domin kullum akan samu ɗan saƙon da yake gota ɗan uwansa. Ashe kenan a kasa yayi daidai wa daida, to sai dai Allah. Inna rabbaka, ai Ubangijinka ne kadai yake iya wannan ribawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ifatun minal ladina ma'ak wallahu yuqaddiru al-laila wan nahara. Allah kadai ke iya kaddara dare, ya iya kaddara yini, ya riba awoyin su daidai, mintunan su daidai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Alima allan tusuhu, Allah ya riga ya sani, ya tabbatar kuɗin kan allan tusuhu ba za ku iya lissafa shi daidai wa daida ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in kun iya ijtihadin ku, kuka yi iya ƙoƙarin ku, to duk abin da kuka yi a cikin daren to Allah ya karɓa muku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqaddiru al-laila wan nahara alima allan tusuhu fataba alaikum. To duk yanda kuka yi dai Allah ya karɓi tuba a kanku, kuma Allah ya karɓi wannan ayyukan naku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Faqra'u, saboda haka ku karanta in kun tsaya da tsayuwar daren nan, ma tayassara, abun da ya sawwaka, min alqur'ani, na alqur'ani. Wato sai ku karanta abun da ya sawwaka gare ku, kowa abun da zai iya da shi zai karanta yayi sallolin dare, ɗan uwa musulmi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, alima an sayakunu minkum marada, domin Allah ya sani daga cikinku sayakunu minkum marada, marasa lafiya za su kasance gare ku. Mara lafiya ba zai iya tashi da dare ya yi sallah ba, ɗan uwa musulmi, ya karanta alqur'ani ya yi dare ya yi sallah ba. Wa akharuna, Allah ya san akwai wasu kuma daga cikinku yadribuna fil ardi, suna tafiya a bayan ƙasa, su tafi fatauci daga gari zuwa gari, daga ƙasa zuwa ƙasa, yabtaguna min fadlillahi, suna nemo falalan Allah, ai amwalillahi, dukiyan Allah, su je su nemo arziki. Allah ya san haka. Wa akharuna, Allah ya san akwai wasu daga cikin ku kuma yuqatiluna, da suke yin jihadi, su tafi yaƙi fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalmar Allah. Allah ya sani akwai daga cikin ku wanda ya je jihadi, an yi buga buga da shi, ya gaji, ya dawo da dare, ba zai iya tashi ya yi sallah ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'annan duka akwai rangwame a kansu, saɓanin salloli na farilla, su komin halin da aka same ka dole sai ka yi su, ko a zaune, ko a tsaye, ko a kwance, ko a rigingine, ko a rubda ciki, ko a kwance ta haƙarƙari, su wa'annan dole sai an yi su. Amma wannan tashi cikin dare, Allah ya ce masu wannan larurori duka Allah ya sani, ya gafarta musu, ya yafe musu idan ba su iya sun tashi sun yi ba, amma banda sallah ta farilla, in ji Allah. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u, saboda haka ku karanta ma tayassara, abunda ya sawwaka, minhu, daga cikin shi alqur'ani din, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce faqra'u ma tayassara min, amma wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, ai as-salawatil mafrudatil khamsi, salloli na farilla nan guda biyar da aka farlanta mana, akwai asubahi, akwai azahar, akwai la'asar, akwai magariba, akwai isha'i. Wayannan ko ta halin kaka dole sai kun tsaye da su, in ji Allah. Amma waɗancan masu wancan larurori Allah ya yafe musu, ya gafarta musu. Amma sallolin farilla, wa aqimus salata, ku tsaye da su lokacin su, ku tare lokacin su, ku kiyaye lokacin su, ku tare su, ku kiyaye su yanda ake yin su, tun daga tsarkin su, alwalan su, ruku'in su, sujjadan su, karatun alqur'anin su, tasbihin su, daga nan har ku yi sallama, ku tsare su da kyawu, in ji Allah subhanahu wataala. Su kan babu sauƙi, sauƙin dai kawai wanda ba zai iya yi a tsaye ba, an yadda ya yi a zaune, wanda ba zai iya yi a zaune ba, an yadda ya yi a kwance, wanda ba zai iya yi a kwance ta ko ina ba, in a rigingine ke, halin da duk kwanciyarsa ta bashi, to ya yi a wannan lokaci, Allah ya yarda kuma Allah ya karɓi wannan sallah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atu zakata, kuma ku ba da zakka, ‘yan uwa musulmi masu hali ku cire zakka. Idan ba kwa cire zakka, kuna tafiya da dukiyanku, in kiyama ta tsaya a haka, dukiyar za ta zama muku azaba, za ku yi ɗan da na sani, ɗan da na sani da ba zai yi amfani ba.
Allah yana cewa suna ce lau da za a jinkirta musu dan kankanin lokaci ko fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Idan bata yi ba, ba za a jinkirta mata ba. Saboda haka ƴan uwa masu hali, a taimaki marasa ƙarfi. Duk inda marasa ƙarfi suke, kana da hali to ka je ka tallaba musu. Sannan duk inda za a yi aiki na ɗaukaka addinin musulunci, a ce wannan musulunci za a ɗaukaka a ciki, idan kana da hali lalle a samu hannunka a ciki. Ƴan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya gafarta mana ya karɓa mana. Wa atu zakata wa aqridullaha qardan hasana, kuma ku ranta wa Allah rance wanda yake mai kyawu. Ai sadakoki na yau da kullum, ba sai zakkan kawai ba, a cire in duk inda ka samu wani yana buƙatar tallafi, kana da ƙoƙari, ba sai zakkan ba, to ka cire ka tallafa masa don ya tsira ransa. Allah zai karɓe ka ranar kiyama kuma zai maka sakamako. A ranta wa Allah wato rance mai kyawu, Allah zai biya ranar kiyama. Rancen ko na kuɗi ne ko na aiki mai kyau, duk abin da kai Allah zai saka maka in kiyama ta tsaya. Wa aqridullaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairi, duk abin da kuka gabatar wa kawunanku na alkhairi, domin duk abin da kuka ba da na zakkan ko na tallabawa na taimakawan a kawukanku ne, Allah bai ci, Allah bai bukatan ya ci, bai bukatan a ciyar da shi. Saboda haka ashe idan kun bayar ma kanku za ta amfana. Sai Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum, abin da duk kuka ajiye wa kawukanku min khairi na alkhairi, tajiduhu, za ku same shi in kiyama ta tsaya, inda Allahi, a wajen Allah. Kuma abin nan da kuka ɗiba a cikin dukiyanku kuka ba da, huwa khairan, shine yafi alheri gare ku fiye da abin da kuka baro a duniyan nan. Abin da kuka baro a duniyan nan ba naku ba ne, masu shi dama jira suke ka mutu a ba su haƙƙinsu, su je wasu ma har kotu za su je su ce sun zo a ba a raba musu haƙƙinsu. Kai kan ka tafi, amma abin da kai kana da rai shi kaɗai zai amfane ka a cikin dukiyar ka, ɗan uwa musulmi. Saboda haka kowa ya dage ya je ajiya in a lahira, in kiyama ta yi ya tashi mai arziki kamar yadda yake mai arziki a nan, ɗan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Wa aqridullaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Kuma abin da kuka gabatar, kuka ɗiba a dukiyanku kuka ba da domin Allah, kuka same shi a lahira, wa a'azama ajara, shine mafi girman lada, shine sanadiyan shiganku aljanna. Wannan ta duniya da kuka bari, komi yawanta ba za ta kare ku da komi ba. Su kuma magada idan sun gaje ta, idan sun yi aikin alheri, kai baka da kamashin ko da ɗigo ɗaya. In sun yi aikin banza da ita, baka da kamashin ko da ɗigo ɗaya. Kai kayi abin da kai kana da rai, su kuma yanzu za a duba me za su yi da abin da suka gada ne kawai, ɗan uwa musulmi. Wa aqridullaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Kuma ya ɗan uwa musulmi, bayan ayyukan alheri nan da aka gabatar, wastaghfirullaha, ku riƙa neman gafaran Allah. A riƙa tashi cikin dare lokacin suhur ko lokacin dai cikin dare, ana tashi ana istighfari, ana neman gafaran laifuka wajen Allah subhanahu wata'ala. Inna Allah, lalle Allah, gafur, mai gafara ne ga wanda ya tuba ya nemi gafararsa, rahimun kuma mai jin ƙai ne ga wanda ya nemi jin ƙayinsa. Sai ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wannan sura ta Muzammilu ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure cikinta, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya samu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da ita. Yanzu kuma za mu shiga suratul Mudassir, makociyar Muzammilu. Allah ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammilu, ya kai wanda yake mudassiru, ya ayyuhal mudathiru, ya kai wanda yake zaune zaman dirshan baka komi, yanzu fa aiki ya samu, ga sako ya zo daga Allah. Kum, ka tashi yanzu, fa an zirkai wa'azi, maza ka faɗa wa mutane abin da Allah ya aiko ka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka manzon Allah aiki ya same shi na wa'azi. Sai ya ce:
وربك فكبر.
Wa rabbaka, kuma Ubangijinka ya Rasulallahi, fakabbir, ka girmama shi.
Duk dokan da ya kawo ka bita, duk abin da ya ce ka yi, duk abin da ya hana ka hannu, duk abin da ya aiko ka da shi ka je ka isar da shi, shine ka girmama Ubangijinka ya Rasulallahi. Sai ya ce
وثيابك فطهر.
Thiyabaka, kuma tufarka da kake sawa a jikinka, fatahhir, ka tsarkake ta. Allah yana son mai tsarki, ka tsarkake jikinka. In kai fitsari kai tsarki, in kai kashi kai tsarki, in kai janaba kai wanka, tufanka in ta datti ka wanke ta fes, ka je ka bauta wa Ubangijinka. Wannan ita ce surar tsarki. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce
والرجز فاهجر.
Warrujuza, dukkan ƙazanta, ta fitsari ne ko ta kashi ko kuma ta janaba ko kuma ta wani gumaka ne, fahajur, ka ƙaurace Musa, ka ƙaurace mata ya Rasulallahi. Kar ya zama kana da dauɗa irin wannan, ta bautan gunki ne ko ta kashi ne ko ta fitsari ne ko ta janaba ne, duk sanda yake jikinka to fahajur, ka ƙaurace musu, sannan ka tsarkake jikinka ya Rasulallahi. Sai ya ce
ولا تمنن تستكثر.
Kuma ya Rasulallahi, wala tamnun, kar ka yi kyauta, tastakthir, don kana son ka samo mai yawa. Wato kyauta kamar irin yadda mata suke yi in ana biki, ta ɗauki 500 ta kai, in an kawo mata abin da ya kasa 500 ta yi gulmata ce ita ai 500 ta kai. To wannan kyauta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah ya hana shi. Wala tamnun, Annabi Muhammadu, kar ka yi kyauta tastakasir wai don kana neman in an zo baka kuma a baka mai yawa fiye da naka. Ya Rasulullahi, kar ka yi haka. Don haka ɗabi'an manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, in kaga ya fudda kayansa, in kaga ya fudda kuɗinsa, ya yi kyauta, to bai tsammanin a zo a biya shi, sai a lahira yake sa rai za a biya shi. Haka kyautan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama take, ba kamar bikin duniya ba ne, in ka kai a kawo maka, in ba a kawo ba gulma ta tashi, dama ba don Allah ka kai ba. To Annabi Muhammadu baya irin wannan kyauta. Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Sai ya ce
ولربك فاصبر.
Wali rabbika, kuma dangane da Ubangijinka, fasbir, ka yi haƙuri. Ai wata ayan ta fassara ta, ya ce fasbir li hukumi rabbika, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka ya Rasulallahi. Ya ɗora maka Alƙur'ani, ana zagin ka akan Alƙur'ani, ana ce kai mahaukaci ne, kai boka ne, kai mawaƙi ne ya Rasulallahi. Sannan ga nauyin isarwa, sannan ga dokoki a ciki, wannan aka ce ka yi ko ka bari, wannan duka abu ne na nauyi, sai an yi haƙuri za a aiwatar da su. Don haka Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fasbir li hukumi rabbika, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka da ya ɗora maka ka aiwatar da shi ya Rasulallahi. Ashe duk mai aiwatar da hukuncin Allah to sai ya yi haƙuri. Don saboda haka ne Allah ya ce masa wali rabbika, ga Ubangijinka kuma fasbir, ka yi haƙuri ya Rasulallahi, ka yi abin da ya ce maka. Sai ya ce
فإذا نقر في الناقور.
Fa'iza nuƙira, idan an yi busa, idan an yi fuda, fin naquri, a cikin abin da ake busawa, wato nuƙira ɗin nan, wato kamar fa'iza nufikha fi suri, idan an yi busa, karkana karkatawa Abdallah. Fa'iza nuƙira, idan aka yi fuda, fin naquri, a cikin wato abin da ake fudawa. Wannan ayoyi da dama sun fassara wannan ayan. Akan ce fa'iza nufikha fi suri, sannan wani lokacin akan ce fa'iza ja'at tammatul kubra, wani lokaci a ce fa'iza ja'at sakha. To ire-iren wannan ayoyi masu fassara wannan ayar ce fa'iza nuqira fi naqur, ya ce fa zalika.
فذلك يومئذ يوم عسير.
Fa zalika, wannan yini, yawma izin, wannan yini dai, yawmin, yini ne, asir, mai tsananin gaskiya Rasulallahi. Sai ya ce
على الكافرين غير يسير.
Alal kafirina, akan kafirai ne kadai, gairu yasir, yinin ba mai sauƙi ba. Su kafirai za su shiga wahala a cikin wannan yini, banda mumine. Amma su muminai, wahum min faza'i yawma izin aminuna, su suna amince daga firgitan wannan rana, ba za su shiga firgita ba, ba za su shiga wahala ba, sai dai kafirai ne. Allah ya ce alal kafirina gairu yasir. Gaskiya wannan yini akan kafirai ba mai sauƙi ba ne ya Rasulallahi. Sai ya ce
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Ya Rasulallahi, mun aiko ka ga mutum ɗan adam ya yi tawaye annabi Muhammadu. Zarni, ka ƙyale ni, wa man khalaqatu, da wanda na haluce shi, wahida, wanda na haluce shi shi kaɗai tallin tal a cikin uwarsa, bai zo da riga ba, bai zo da wando ba, bai zo da kuɗi ba, bai zo da gida ba, bai zo da ɗa ba, haka kawai muka halitto shi, sil ɗinsa muka turo shi ya Rasulallahi, to ka ƙyale ni da shi. Malamai suna ce Walidu bin Mugira, a'a, ba da Walidu bin Mugira da duk wanda ya siffanta da irin wannan siffa daga nan har tashin kiyama, inda ya ƙi Qur'anin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu, to da shi Allah yake cewa zarni wa man khalaqatu wahida, ka barni da wanda na haluce shi shi kadai tallin tal ya Rasulullahi, muka aiko sako ya ki, zaka ga yadda za mu yi da shi. Yace
وجعلت له مالا ممدودا.
Waja'altu lahu, na sanya masa malan dukiya, mamduda, mai karuwa, duk abin da ya taba kuɗi, da ya sayo kaya sai riba, in ya sayar sai cin riba, dukiya tana ta karuwa, yana alfahari, ya ƙi saƙonmu. Ya ce
وبنين شهودا.
Wa banina, muka bashi ƴaƴa shuhuda, ai hudura, suna halarce, wannan ya shiga gida, wannan ya fita, wannan ya shiga gida, wannan ya fita, yana alfahari da su. Mun turo saƙo yaƙi, ka ƙyale mu da shi ya Rasulallahi. Ya ce
ومهدت له تمهيدا.
wa mahattu lahu tamhida, na ƙara masa dukiya tamhida, ƙarawa, na shimfiɗa masa ita, duk inda aka taɓa sai a ce nashi ne, wannan kaya nashi ne, wannan dukiya nashi ne, wannan asset nashi ne, ga dukiya nan shi ma bai son iyakanta ba. Ya ce
ثم يطمع أن أزيد.
sun sannan bayan ya ƙi littafin da muka aiko shi ne Alƙur'ani, ya ɗama'u, yana kwaɗayi, yana so, an azida, in ƙara masa. Ni Allah ya ce masa?
كلا.
Na'am.
إنه كان لآياتنا عنيدا.
Kalla, tabbas Allah ya ce a gaya masa ba za a ƙara masa ba, kuma sai dai dukiyar ta kama tauyewa tun daga yanzu. Dalili, innahu, lalle shi, kana, ya kasance, li ayatina, game da ayoyinmu da muka turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shine na Alqur'ani. An nuna masa ayoyi sama da ƙasa, an ce Allah ne ya haluce su, ƙasar da yake ciki Allah ne ya haluce ta, don haka ya cancanta ya bauta wa Allah, ya ƙi. Muka sauko da ayoyi daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga manzon Allah, ya zo da ayoyin, ayoyin kuma ya ƙi bauta da su, ya ƙi karɓan su ya Rasulallahi, to ka ƙyale ni da su, ka ƙyale ni da shi. Innahu, lalle shi, kana, ya kasance, li ayatina, ga ayoyinmu, anida, mai tsaurin kai ne, ya ƙi abin da muka aiko. Kar ka sake sakewa. Na'am.
سأرهقه صعودا.
Allah ya ce sa'urhiquhu, da sannu zan hawar da shi, sa'uda, hawan wahala, zan kallafa masa hawan wahala in kiyama ta tsaya. Maluma suna cewa wani dutse ne a cikin wuta mai wahalan hawa. Ai in dai Allah ya sa mutum a cikin wutar jahannama, to ya kallafa masa wahala kenan. Allah ya ce zan sa shi a cikin wannan wahala ya Rasulullahi. Sai ya ce
إنه فكر وقدر.
shi wannan makiyin ayoyinmu, makiyin wannan littafi namu Alqur'ani, innahu, shine fa, fakkara, yayi wani irin mummunan tunani, wa qaddara, ai wa awwala, yayi tunani, ya kaddara abin da yake so ya faɗa marar kyau. Yace
فقتل كيف قدر.
Faƙutila, an tsine masa, faƙutila ai hulika, an halakar da shi. Kai fa ta ƙaƙama, yana ɗan adam wanda Allah ya halitta, ƙaddara, ya ƙaddara wannan abin da yake so ya faɗa mummunan zance. Ya ce
ثم قتل كيف قدر.
sun sannan karo na biyu, kutila, an tsine masa, kutila, an halakar da shi. Kai fa ta ƙaƙama ƙaddara, ya ƙaddara wannan mummunar magana da yake so ya faɗa. Ya ce
ثم نظر.
Thumma, sannan nazar, bayan ya kaddara abin da ya faɗa, ya daidaita zuciyarsa akan abin da yake so ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wa sallama. Summa nazar, sannan sai ya tsaya ya yi tsokaci, ya yi tunanin abin da zai faɗa wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce
ثم عبس وبسر.
Summa, sannan abasa, sai ya ɓata rai, in ga fiskansa ba kyan gani, wa basara, ya ƙara kuntsume ta, baka so ka haɗa ido da shi, saboda yana jin haushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ya shirya abin da yake so ya faɗa masa marar kyawu. Ya ce
ثم أدبر واستكبر.
sun sannan adabara, sai ya juya baya, wasu takabar, ya yi girman kai, ya ce ba za a bi saƙon ba, ba za a bi ka ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce
فقال إن هذا إلا سحر
Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, in hadha, ai ma hadha, babu wani abun da ka zo da shi da ka ce mana Qur'ani Allah ya aiko ka daga gare shi, illa sihirun, face sihiri ne ka zo da shi, yu'thar, wato da yake tasiri in ka faɗa ya kama hankalin mutane, da ka ɗosano shi ka zo kana kama hankalin mutane da shi. Amma kun ji abin da wannan mutum ya faɗa, ya ce Qur'ani sihiri ne. Ya ce
إن هذا إلا قول البشر.
In haza, wannan abun da ka zo da shi ba komi ba ne da kike ce Alƙur'ani ne Allah ya aiko ka da shi, zancen Allah ne, ba shi ba ne illa qaulul bashar, face zancen mutum ne. Wani mutum ne ya tsara maka abun da ka shirya ka zo kana faɗa mana kana ce zancen Allah ne. Ku ji abun da mutumin nan ya faɗa. Sai ya ce
سأصليه سقر.
Allah ya ce, Annabi Muhammadu, ka yi haƙuri ka ƙyale ni da shi. Dama ya ce zarni wa man khalaqatu wahida, ka ƙyale ni da shi. Sa uslihi saqar, da sannu zan shigar da shi saƙara, wutan saƙara, wata wuta ce mai tsananin kuna a kiyama. Sai ya ce
وما أدراك ما سقر.
Wa ma adraka, ya Rasulallahi, mi ya sanar da kai? Ai kai baka san bala'in wannan wutar ba. Mi ya sanar da kai ma saƙar? Menene ake kira saƙara? Ai baka san bala'in ta ba. Yace
لا تبقي ولا تذر.
Iza saƙara, idan baka san tarihin ta ba ya Rasulallahi, la tubuki, ba ta barin naman jikin mutum, wala tazar, ba la tubuki ko ba ta rage naman mutum, wala tazar, ba ta barin fata da ƙashi, duka gaba ɗaya take soyewa ya Rasulallahi. Sai ya ce
لواحة للبشر.
Lawahatun, ai ita nazahatun, mai ƙonawa ce, lil bashari, ga jikin mutum, ta ƙona fata, idan fatan ta narke sannan kuma ta sake ƙonawa in an sake sabuwa. Kullama na dijar juluduhum baddalnahum juludan ghayra hali yazuqul azab. Ko da yaushe sakaran nan ta ƙona fatan jikin mutum ta narke fatar, in an sake sabuwa ta sake zuwa ta ƙona, aikin ta kenan wannan mutan sakara. Sai ya ce
عليها 19.
Alaiha, a kanta kuma akwai matsara, 19, 19, wato mala'iku zabaniyawa masu gadin wutar Allah, masu kama mutane da ƙarfi su jefa. Sai ya ce
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Wannan ma tana daga cikin dogayen ayoyi. Ina tsammani ma ita ce ta ƙarshe, babu kuma kamanta nan gaba daga nan har zuwa Nasi. Ita ce ta ƙarshen su a dogon ayoyi. To Allah ya ce alaiha 19, a saman wutan akwai 19. Ai bai faɗi su waye ba. Ya ce wa ma ja'alna ashaban nari, ko da Allah bai faɗi ko su waye ba, ya ce ne 19. Ai a sanin kuwa ma ja'alna ashaban nari, Allah ya ce mu ba mu sanya matsaran wuta zabaniyawa illa mala'ikatan, sai dai mala'iku ne. Ai mala'iku ne 19 ɗin nan Allah ya faɗa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma ja'alna iddatahum, ko mu sanya adadin su muka ce 19 ba, illa fitinatan lillazina kafaru, ko sai ya zan fitina ga waɗanda suka kafirta. Kafiri ga ƴaƴa ga ƙarfi zai ce mala'iku 19 kan ba za su sashe shiga wuta da ƙarfi ba. Ai Allah misali yayi kurum, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ya ce ba mu sanya ba sai dan ya zama fitina lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafurta, liyastaqina allazina utul kitaba, ko kuma don waɗanda aka ba su imani, wato aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, mumunansu su tabbatar, su yi imani, su sakankance, su yadda da wannan misali na Allah. Wa yazdada allazina amanu imana, ya ƙara wa masu imani kuma daga cikin mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama imana, ya ƙara musu imani. Wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minuna, waɗanda aka ba su littafi muminansu, domin minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiquna. To muminan ba za su yi shakka ba, wal mu'minun, da muminai mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma ba za su yi shakka ba ga abin da Allah ya faɗa. Ai shine wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minun wal yaqula alladhina fi qulubihim maradun. Allah ya kawo wannan misali don waɗanda a cikin zukatansu akwai ciwo na munafurci, wato in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wal yaqula alladhina fi qulubihim maradun wal kafirun, da kafirai duk su ce ma za arada Allah bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan misalai? Yace 19 na mala'iku suke tsaron wuta kawai, me Allah yake nufi da haka? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ai wal yaqula alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna ma za arada Allah bi hadha masala. Kadhalika, kamar yadda kuka ji mummune sun yi imani, kafirai da munafukai sun yi yin imani. Kadhalika yudillu Allah, ko yudillu menene? Yudillu Allah man yasha'u, kamar haka ne Allah yake ɓadda man yasha'u, wanda ya ga dama da wannan misali, wa yahdi man yasha'u, ya kuma shiryar da wanda ya ga dama, wanda kamar yadda muminai mutanen Annabi Muhammadu suka yi imani, kamar muminai Ahlul kitabi suka yi imani, inji Allah. Wa yazdada yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ko da ya ce alaiha tis'ata ashar, 19 ne, ai babu wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka ya Rasulallahi illa huwa, sai dai shi Allah. Wa mahiya, wannan bata zamo ba ita wannan wutan sakara da aka ba da labari fa, illa zikira, fa ce tunatarwa ne, lil bashari, ga dan adam, ya ji an tana da zafi, ya ji irin musifunta, ya don yayi imani tun a nan duniya. Sai ya ce
كلا والقمر.
Kalla, Allah ya ce tabbas, wal kamar, wata aya ne daga cikin ayoyin Allah. Ba wai Allah wal kamar ya rintse da wata ba ne, a'a, ai ba rantsuwa ba ne. In Allah ya ce wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru, wata yana daga cikin ayoyin Allah ne. Kalla, tabbas, wal qamari, wata aya ne daga cikin ayoyin Allah. Ya ce
والليل إذ أدبر.
Wallaili, haka nan dare shi ma aya ne, idh adabar, a lokacin da ya ba da baya, tsakiyar dare ya zo yana so ya ba da baya, yanzu yana shirin fita, wannan shi ma daren aya ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wallaili Allah ya rintse da dare ba, a'a, ya ce wa min ayatihi al-lailu wan naharu. Ashe dare yana daga cikin ayoyin Allah. Don haka wallaili, dare aya ne daga cikin ayoyin Allah, id adabara, a lokacin da ya ba da baya. Sai ya ce
والصبح إذا أسفر.
wasubuhi Lokacin asubahi shi ma aya ne, idza asfar, idan ya fara hasken nan, wato aya ce. Wani gun yana ce idza tanaffas, idan ya numfasa ya fasa dare yana fito, yana so ya fito ya haske. To wannan asubahi lokacin aya ne daga cikin ayoyin Allah. Na'am.
إنها لإحدى الكبر.
Ashe kun ji jalbul uquli ne ila ahammiyati ma zukira. Allah ya faɗi wannan ayoyi don ya ja hankalin mu, akwai abun da yake so ya faɗa, yana so ya koma kan labarin wutan sakaran nan mai musifa. Don haka waɗannan duka ba rintsuwoyi ba ne, ayoyi ne Allah ya kawo su jalbul uquli. Inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaquna. Haka farkon suratul Yunus ta gaya mana. Lalle duk sabanin dare da yini da duk abin da Allah ya halitta, wa ma khalaqa Allahu, da duk abin da Allah ya halitta, fis samawati wal ardi, cikin sammai da ƙasa, inda Allah ne ya yi shi, Allah ya ce la ayatin, ayoyi ne, amma liqaumin yattaquna, ga mutane masu tsoron Allah, masu yarda da maganar Allah, masu kare dokokin Allah. Don haka ashe kenan wasu iza asfar, ya ce innaha, lalle ita wutan sakara, la ihdal kubar, tana daga cikin ɗayan manyan musifu, tana daga cikin manyan wutace da ake lissafawa a lahira. Akwai jahannama, akwai sakara, akwai laza, akwai hudama, akwai hawiya, akwai jahimu.
Wato za ka samu wutacen nan ne guda bakwai ne Allah ya kawo su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To ita sakara inna hala ihdal kubar, tana daga cikin manya-manyan wuta masu tsananin musifa in kiyama ta tsaya, ita wannan wutan sakara. Yace
نذيرا للبشر.
Naziran kuma gargaɗi ce daga jin wannan bala'i nata, lil bashari, ga ɗan adam, ya kamata ya wa'azantu don kar ya shige ta. Sai ya ce
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Wa'azi dai ya auku liman sha'a minkum, wanda ya ga dama daga cikin ku, an ya taƙaddama, ya gabatu yayi aikin alheri, aw ya ta'akhkhar, ko ya jinkirta ya ƙi yin aikin alheri. Lalle ga bala'i dai na sakara Allah ya faɗe ta. Sai ya ce
كل نفس بما كسبت رهينة.
Kullu nafsin, kowace rai dai da Allah ya halitta ta a nan duniya, ta gama gurmayyanta ta koma zuwa ga Allah, bima kasabat, da abun da ta aikata, rahinatun, ita abar jingina ce. Za a jingina mata duk abun da ta aikata, in ma sharran wa in ma khairan, ko dai ya zama alheri ko dai ya zama sharri, duk dai abun da ta aikata Allah ya ce abun jingina ne a gare ta, ranar kiyama da shi za ta tashi. Sai ya ce
إلا أصحاب اليمين.
Illa ashabal yamini, sai dai waɗanda za a ba su takarda ta hannun dama, ‘yan aljanna wanda za a ba su takardunsu ta hannun dama. Wa amma man ufa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wannan da za a ba shi takarda ta hannun dama. To duk wanda aka ba su takarda ta hannun dama su ne ashabul yamini. Allah ce ashabul yamini su kan ba ruwansu da wannan rigiman wutan sakara, ba ruwansu da rigiman sauran wutacen nan, ba ruwansu da rigiman tashin hankali ya tashin kiyama. Su kan tinin da an tsaye da kiyama, fi jannatin, suna cikin gidajen aljanna.
في جنات يتساءلون.
Anil mujrimina.
عن المجرمين.
Ha?
Lokacin ya.
Lokacin ya yi ko?
A ƙarasa.
To, fi jannati, suna cikin gidajen aljanna, ya tasa'aluna, suna tambaya, anil mujrimina, game da masu laifin nan, su kan tinin ba su da wannan tashin hankali, suna ce musu mi?
ما سلككم في سقر؟
Ma salakakum, su ce ya ku ɗan wuta, mi ya shigar da ku fi saƙara, cikin wutan saƙara? Ba ku ji labari ba? Suratul Mudassir bata ba ku labarin bala'in ta tun a duniya ba? Mi ya shigar da ku?
قالوا لم نك من المصلين.
Qalu, suka ce lam naku, ai abin da yasa muka shiga, lam naku, mu kasance minal musalliya, daga cikin masu sallah ba. Wato sun yi sallah ma aikin banza, Allah baya karɓan sallan su ko da sun yi.
ولم نك نطعم المسكين.
Walam naku, mu kasance nut'imul miskin, muna ciyar da miskinai ba, mu ba ma ba da taimako ga waɗanda suka gaji, ba ma taimaka wajen addinin Allah. Yace
وكنا نخوض مع الخائضين.
Mun yi kusa ne?
Kusa ƙarshen shafi.
Wa kunna, kusan ƙarshen shafi. Malam Shamilu, anya baka jawo mana da yawa ba?
Kai shafin.
Eh.
Ya kai shafin sai a tsaya.
To, shawar ayu akan shafi ko. Wa kunna nakhudu, ko mun kasance muna kutsawa, ma'al kha'idina, tare da masu kutsa barna, duk inda suke tare muke. Yace
وكنا نكذب بيوم الدين.
wa kunna, mun kasance a duniya, nukaddibu, muna ƙaryata, bi yaumi dini, ranan sakamako. Ai ayyukan mu da muke yi gaba ɗaya ba su yi da ranar tashin kiyama ba, ko ba mu yi imani za a mutu a tashi ba. Sai ya ce
حتى أتانا اليقين.
Hatta atana al-yaqinu, har musuwa ta zo mana. A wannan hali muka tsaya a duniya, hatta atana al-yaqinu, hatta atana al-mautu, har mutuwa ta zo mana muka mutu. Bayan an mutu ba babu gyara, ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya gafarta mana. An da mu dakata, abinda muka karanta da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa tamu ta Najeriya da ƙasar maƙotanmu, Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya, ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Wannan firgici da ake cikinsa, Allah ka ɗauke, ka kawo mana aminci. Wannan bala'i na annoba.
Da ake ciki, Allah ka kare ƙasarmu Najeriya, ka kare ƙasashen maƙotanmu. Allah ka warkar da waɗanda suka kamu, mu da ba mu kamu ba Allah Ubangiji ka kare mu albarkar Alƙur'ani. Allah ka yaye ta a ƙasashenmu, ka yaye ta a duniya baki ɗaya. Allah ka zauna da mu lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.